Abin a garin nan?
Haka ne.
Wallahi sai an bi mata haƙinta.
Yau ki wuce ki je makaranta kawai, ba za ta samu daman zuwa ba saboda ba ta jin daɗi. Man Allah ya sa ta samu sauƙi za ta fara zuwa. Allah ya yarda. Abin da nake so in gaya miki, idan baki iya kama ɓarawo ba, to ɓarawo sai kama ki. Kawai daga ana zargin mutum babu hujja babu wani dalili, kawai sai a je a tsitsiye shi.
Idan kai ba za ka je ba malam, idan har kai ba za ka je ba to ni zan je wajen wannan azzalumin.
Ina baki shawara, wallahi mu fawwala ma Allah wannan al'amarin. Kuma kin ce a'a. Na ni zan fita.
A yanzu ai wa yarinya haka sannan a keta mata haddinta sannan ka ce mu haƙura.
Ki mu bar ma Allah lamarin nan. In kuma kin ki, shikenan.
Kin ji yadda kika tsorata ni kuwa? Ke kuma me biyo da ke ta wannan hanyar?
Daga gidan kaka Suwaiba nake, na kai mata saƙo. Ya na ganki haka?
Wallahi daga gidan su Shatu nake. Na je na tarar da babarta sai kuka take yi.
Ya Allah sarki, yanzu na ji ana magananta a gidan kaka Suwaiba, wai ita ma an mata abin da aka yi wa Tsahari.
Wai kina nufin ki ce ita ma an keta mata haddinta kenan?
Haka na ji an ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun san me? Ban taɓa fidda rai da burin da nake son cikawa ba, tun da babana ya amince min. Kuma wallahi idan na zama lauya sai na kama duk wani mutumin da yake keta haddin matan garin nan.
Yanzu Hauwa ba kina ba kya fidda rai?
Kwarai kuwa, ai duk abin da babana yake so to shi innata take so.
Anya ku Amadu ka kyauta kuwa?
Ƙawarki ce nake so ta yi min magana.
Wannan tsakanin ku ne. Kai? Kun ji har azahar ta yi. Gaskiya ni dai tafiya zan yi saboda babana yana can gida yana jira na. Sai an jima.
Kulwa, kululuwa. Anya ko kululuwa tana so na kuwa?
Sosai ma kuwa.
A amin wa alaikum salam. Kulwa.
Kana zaune?
Kin dawo ne Kulwa?
Wallahi na dawo baba, na gaji.
Ya makarantar?
Lafiya.